Karin maganarmu na yau shine wanda yake cewa Allah ga mu gare ka, ɓarawo a hannun mata. Idan aka yi dubi ga wannan karin magana, za a iya fahimtar cewa mutum ne ya tsinci kanshi cikin wani irin yanayi da yake cikin ƙunci ko kuma tsananin buƙata na samun maslaha ko kuma mafita. To sai aka wayi gari ya samu ta inda yake tunanin zai samu sauƙi. To amma sai aka ce sai an kai wani lokaci ko sai an yi bincike, an duba waɗansu matakai da ya kamata a ɗauka kafin a samu damar yi masa agaji ko kuma yi masa taimako. To shi kullum yana jiran tsammanin cewa yau za a yi wannan binciken ko gobe za a ɗauki wannan matakan domin ya samu ficewa daga cikin wannan matsalan, amma ba a yi ba. Kullum sai juya sa ake yi, sai yawo da hankalinsa ake yi. Misali a ce yana buƙatar kuɗi ne, amma sai aka ce to ba za a ba shi kuɗi kai tsaye ba, amma ga aikin da za a ba shi domin idan ya kammala wannan aikin sai a ba shi kuɗinsa. Amma kafin a ba shi wannan aikin akwai wani gwaji ko jarabawa da za a mishi, in ya ci wannan gwajin ko kuma jarabawar kafin za a ba shi wannan aikin da idan ya gama to za a ba shi kuɗinsa. To kullum kwanan duniya yana jiran a yi wannan gwajin ko kuma a yi wannan jarabawar, amma maganar yau daban, maganar gobe daban. Ana ta kai komo, ana ta kwan gaba kwan baya dangane da yi masa wannan jarabawar. Kullum sai ja masa rai ake, ko kuma an yi jarabawar amma a maimakon tun da an yi jarabawar ƙila ya ci ma jarabawar, a maimakon a ba shi aikin domin ya kammala a biya shi kuɗinsa ya je biya buƙatun gabansa, ba a yi hakan ba. Ana ta yi masa yawo da hankali. To a irin wannan yanayi zai iya furta wannan karin magana ya ce, "O mu dai Allah ga mu gare ka, ɓarawo a hannun mata." Shi ba a ba shi tallafin kuɗi ba kuma ba a gaya mai cewa ba za a ba shi aikin ba. To haka idan aka yi dubin ma'anar wannan karin magana ta ƙirar sarari, za a ga cewa wani yanayi ne da ɓarawo ya tsinci kanshi a hannun mata. Shi ba a jibge shi ba, shi kuma ba a sake shi ba. Sai dai kawai a kewaye shi, wannan ta leƙo ta ce, "La ina ɓarawon, dubi idon shi, munafiki, algungumi." Sai ta dangwale shi, wancan ta yaƙuce shi, wancan ta mai tsaki ko ta harare shi. Shi ba a sake shi ba, shi kuma ba a mai bugun da zai ji eh lallai ya kamu ba. Haka dai za a yi ta jagwalgwala shi, ana ta gaggasa mai maganganu, ana ta caccaka mai maganganu, ana ta tuttura mai maganganu iri-iri har sai in sun gama duk abin da za su iya yi da shi kafin ƙila su sallame shi. Wato har sai in sun gama wulaƙanta shi, sun gama tozarta shi kafin sannan su sallame shi. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. A huta lafiya.